A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala wa ma tawfiqi illa billah. Allahumma ya muallima Adama allimna wa ya mufahhima Sulaimana fahimna. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Wa hasbunallahu wa ni'mal wakil wallahu al-musta'an ala ma tasifun. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu a wannan tasha mai albarka ta Annahjul Hamid, ina karanta mana sallaman musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan karatu namu na littafin Maulana Professor Ibrahim Ahmad Makari mai suna Ar-Ru'ya Makanatuha wa Ahkamuha Ash-Shar'iyya, halƙa ta biyu. Yau muna Asabar a lissafin kalanda 1 ga watan Rajab, hijira 1445, wanda ya daidai da 13 ga watan ɗaya, shekara ta 2024. A darasinmu da ya gabata mun tattauna akan wato taƙaitaccen tarihin wato mawallafin littafi, wato Al-Ustazu Dr. Ibrahim Ahmad Makari, wanda wato mun yi shi a taƙaice matuƙa da gaske, kuma mun yi tarkizi kan wato janibi kusan ɗaya, wato ɓangaren kamar akademiya. To kamar yadda muka sanar a wannan feji namu mai albarka, muka ce a wannan zama na biyu za mu tattauna ne akan wato kyawawan ɗabi'u na mawallafin littafi. Manufar mu ta tattaunawa akan kyawawan ɗabi'u shine na dan wato a ji kuma a yi koyi. Yawwa, a ji a yi koyi. Akwai abubuwa ƙwarai da gaske wanda suke ƙunshe a cikin waɗannan ɗabi'u na shi wannan bawan Allah, wanda kusan na nesa da na kusa sun yi shaida akan waɗannan kyawawan ɗabi'u nasa, wanda ya kamata su zama izina, su zamo darasi ga dukkanin al'umma musulmi, su yi koyi da waɗannan kyawawan ɗabi'u. Kuma har ma muka ba da dama cewar kowa ya faɗi abin da ya sani dangane da waɗannan kyawawan ɗabi'u na wato Al-Ustazu Dr. Ibrahim Ahmad Makari. Kuma ƴan uwa sun yi musharaka, aƙalla na ga comment wanda ya haura 100, kowa yana faɗan abin da ya iya ganewa, ya iya kiyayewa dangane da wannan shaksiya mai girma. Saboda haka wato a wannan darasi na tattaro muhimman abubuwa wanda suke guda bakwai, wanda ba wai iya su kenan ba, a'a, saboda yanayi da abun muna ba da shi a taƙaice ne, muna so mu shiga karatun gadan-gadan. Kuma shi wannan littafi ba zai zama na farko ba insha Allah. Akwai littattafai da za mu bi wanda suke na wannan makaranta ta wato Aljilul Jadid kenan insha Allah tabaraka wa ta'ala. Muna roƙon Allah ya mana wato buɗi ya kuma dafa mana akan wato karantar da waɗannan littattafai a wannan kafa tamu mai albarka insha Allah tabaraka wa ta'ala. To yawancin duk abubuwan da na yi jotin akan kyawawan ɗabi'u na Maulana Professor, wato kusan duka ƴan uwa sai da suka faɗa. Sai da suka faɗa a wannan comment section kusan 100 da sama da 115 wanda suka yi magana, kowa ya faɗi albarkacin bakinsa. To abu na farko wanda mu da yawa mun yi wato musharaka a kansu shine wato an yi wa Maulana Professor shaida da ƙaunar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da jin nauyinsa. An masa shaida da wannan. Masoyin Annabi ne sallallahu alaihi wasallam, kuma Allah ya masa baiwa ta girmama Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma jin nauyin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan abubuwa guda uku duka abubuwa ne da Allah ya umarce mu muyi. Soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya lissafa abu takwas, ya ce mu so manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fiye da su: iyaye, ƴaƴa, ƴan uwa, mata, dangi, dukiya, kasuwanci, gidaje. Allah ta'ala ya ce mu so manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fiye da waɗannan abubuwa. Idan mun yi haka to shikenan, ruwa ta sha. Idan aka saɓa haka, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ai sauraron tashin hankali, Allah zai zo da azabarsa, kuma Allah ba zai shiryi masu wannan ɗabi'ar ba, sannan kuma sunan su fasikai. A batun girmama Annabi sallallahu alaihi wasallam da jin nauyinsa, Qur'ani ya gaya mana dai, tu'azziruhu tuwaqqiruhu, ku girmama shi ku ji nauyinsa. Saboda haka an wa Maulana Professor shaida da waɗannan ɗabi'u, kuma wanda duk yake bibiyan karatukansa da yake gabatarwa da dukkan muhadarorinsa, to insha Allah Tabaraka wa ta'ala, in kuma mai insafi ne, to zai yi shaida, zai yi furici da abin da muka faɗa, ƴan uwa duka suka faɗa game da wannan shaksiya. Babu shakka, wato ko a tsari na tsarin makarantu, akwai wani tsarin makarantunsa kenan, akwai wani tsari da ake cewa yawmur rasul sallallahu alaihi wasallam, wato ranaku ne da ake warewa na ambaton Annabi sallallahu alaihi wasallam, tarihinsa, kyawawan ɗabi'unsa da wato halayensa sallallahu alaihi wasallam, ake tarbiyyantar yara akan wannan. Sannan dawawin da yake da su na yabon Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sannan wato yawon maulidi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin ƙasa da kuma wajen ƙasa, zuwa yaɗa ƙauna da soyayya ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abu na biyu wanda ni dai na zaɓe shi ya zama a mataki na biyu, wala Allah wani ya hangi wani abun wanda ni ban hanga ba, wanda ya fi kamata a kawo a na biyu, amma dai ni a iya yanzu abin da na gani shine na kashi a na biyu bayan wannan, shine alhimmatul aliya. Wato Maulana Professor Allah ya masa baiwa da himma, himma kuma maɗaukakiya. Yana da himma ƙwarai da gaske, wadda ita himman nan, magana ta gaskiya, sai da ita ake cimma abubuwa da yawa. Sai da ita ake cimma abubuwa da yawa. Idan muka dubi shekarunsa, kusan kamar yadda masu tarihi suka faɗa, 1976 zuwa yanzu, ban jin Maulana ya haura shekara 50. Ban jin ya haura 50. To amma fa abubuwan da aka cimma shekara 50, 2024 ɗin nan, abubuwan da aka cimma a cikin wannan rayuwan, magana ta gaskiya, suna da yawa, wanda kaman sun girmi waɗannan shekarun. Wanda kaman shi kuma wala Allah saboda irin yadda bayin Allah suke, zai ga cewan ai shi bai cimma komai ba, bai yi abubuwa. Amma aka dubi irin shekarun, abubuwan da aka cimma, zaka ga abubuwan suna da yawa. Idan aka dawo a ɓangaren wato ilimai, tun shekaru da dama Allah ya mishi baiwa ta kiyaye littattafai na Bukhari da Muslim. Kiyaye littattafai na Sahihul Bukhari da Sahihul Imami Muslim. Wannan ba ƙaramin wato achieving ba ne, ba ƙaramin wato cimma wani muhimmin al'amari ba ne a cikin rayuwa. Sannan idan aka dawo ɓangaren akademiya, a duba a gani, tun ana shekara 40 ko 40 da ɗan kaɗan, wato ba wai muƙamin PhD ba, an je ya zama professor. A wannan shekarun ya zama professor. Ta kai kamar yadda wani yake gaya mun daga cikin ƴan uwa cewan sanda ya dawo daga Azhar, yakan iya yin waya ya faɗi kanta, ya ce a duba kanta kaza, ɓangare kaza, akwai littafi mai suna kaza a gurin, a buɗa za a duba mishi abu kaza da abu kaza da abu kaza.
Wani ɗan uwana da yake Misira ya taɓa gaya min haka. Saboda tsabar yadda ya dukufa cikin harkan karatu da nazari da bincike. Ina ga a cikin hirar da BBC suka yi da shi ya faɗi cewa har kashe masa nefa ake saboda ƙin cin abinci, saboda mai da hankali wajen karatu. To magana ta gaskiya akwai himma maɗaukakiya ko ga makarantu da aka kafa garuruwa daban-daban a Najeriya, ciki ina ga wato nan Kano da Zaria da kuma Abuja, ina ga har da kusan Lagos. To wannan ba ƙaramin aiki ba, aiki ne mai sauƙi ba da zai yiwu ba tare da himma ba. Kafa makarantu a gurare daban-daban kuma su zamo tu'ti ukulaha kulla hinin bi izni rabbiha. Irin wato intajat ɗin da ake samu a cikin makarantun, yadda ake gudanar da su da abubuwan da ake yi na haddan Ƙur'ani da shauran ilimai da koya wa yara tarbiyya, a koyi azumi, sallar dare da shauransu da shauransu. Yana da wahala ka ji wato makarantu masu manhaji irin wannan. Wannan duka himma ce maɗaukakiya take badawa. Littattafai da aka rubuta, wato maƙalat da aka rubuta, press conference da aka je aka gabatar da maƙalat masu kima, masu daraja. Ana kallon maƙala da ya gabatar a cikin ad-durusul husainiya da ake yi a Morocco, ana ga yadda ta sami kima, ta sami karɓuwa da ɗaukaka a duniya, ba ma a iya Afirka kawai ba. To gaskiya Maulana Professor, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya masa himma, yana da himma maɗaukakiya ƙwarai ƙwarai da gaske. Abubuwan da ya cimma ɗin a iya wannan rayuwar, a iya wannan shekarun, ya isa ya zama babbar shaidar mu akan haka. Abu na uku shine Allah ya masa baiwa da taimakon mutane. Taimako, yana son ya taimaka, yana kuma so ya sa a taimaka. Yana ƙoƙari wajen wannan, ya taimaka kuma ya sa wasu su taimaka, musamman marayu da mazawa hannu. Wannan ana kallon tafiya da ya haɗa ta Ƙafilatul Mahabba, wanda yadda wannan tafiya take tarairayan marayu da mazawa hannu. Sannan kuma ban jin ko shi yana da alƙaluman mutanen da wato ya taimake su ɓangaren karatu. Ban jin yana da alƙaluma na mutanen da ya taimaka ɓangaren karatu a cikin gida da wajen gida, wanda aka fitar da su zuwa Azahar Sharif, aka fitar da su ake ɗaukan nauyin su. Kuma wallahi tallahi ba gaya min yayi ba, ba kuma ma nema nai a gayan ba, amma dai shi aikin alhairi ko ya ake yin sa ake ɓoye shi, sai Allah ya bayyana. Wa qul i'malu fa sayarallahu amalakum. Akwai ɗan uwa, ba ce mishi ne zan yi wannan kaza, a'a, kawai akwai ɗan uwa da yake can Jami'atul Azhar yake faɗan irin mutanen da ake ɗaukan nauyin karatukan su, suke yin karatu a bisa ƙarƙashin kulawarsa da hidimansa da shauransu da shauransu. To kusan abin da za a samo wa mutum a wannan rayuwar tamu babu kaman a gina shi ta ɓangaren ilimi, a gina shi ta ɓangaren karatu. Saboda haka muna gani kuma a maulidai da yawa da zai je, a take za a nemi yara, a ce an ɗau nauyin mutum kaza, za a sa su a duba makaranta mafi daraja, mafi kima a yankin, a saka su a ci gaba da ɗaukan nauyin su a gurare daban-daban, a jihohi daban-daban. In ya je maulidi kawai za a ce an ɗau nauyin mutane su yi karatu. To taimako kuma ana jin yadda yake faɗa karatu cewa yadda ake turo mata tasa-tasai na neman taimako, saboda ana ganin shi limamin ƙasa ne, limamin Central Mosque ne, wanda kuma yana faɗan cewa ba biyan su ake ba, ko ana biya su ba su karɓan wannan al'amari na biya da shauransu. Abu na huɗu, ƴan uwa, shine kyakkyawan mu'amala. Wannan duk abin da nake faɗa duka ƴan uwa sun faɗa a cikin comment section, wanda yake so ya duba ya ga abin da suka rubuta. Kyakkyawan mu'amala. Kyakkyawan mu'amalan nan ta ƙunshi abin da ƴan uwa suka faɗa. Na farko at-tawadu, wato ƙanƙan da kai kenan. Har na ji cewan ana kaman yi mishi naƙadi akan yawan sunkuyawa mutane da yake. Ina ga na ji yana amsan shi bai ma san yana yi ba wallahi. Yace bai san yana yi ba. Saboda haka abun jibilla ne, halitta ce ta tawadu ɗin, wato ƙanƙan da kai gaban kowa duka. Kai ma ka je Maulana Prof kana sunkuya mishi, yana sunkuya maka ne. Haka al'amarin yake. Wato shi kuwa wanda ya ƙanƙan da kai dan Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah zai ɗaukaka shi. Sannan akwai talaqatul wajhi, sakin fuska. Eh, sakin fuska. Da wahala ka ga wani hoto na Maulana Professor wanda zaka ga ba fuska a sake take ba, kuma an haɗu ana ganin ka za a sakan maka fuska, wadda wannan sunna ce babba daga cikin sunnonin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa an talqa akhaka bi wajhin talqin ko bi wajhin taliqin aw kama qala laysa, ka gamu da ɗan uwanka wato ka sakan masa fuska, ko wajhuka ilaihi munbasidun, ka sakan mishi fuska. To Allah ya masa baiwa ta sakin fuska da haba haba da mutane da girmama mutane da karrama su. Saboda haka akwai kyakkyawan mu'amala. A cikin wannan kyakkyawan mu'amalan ya ƙunshi kau da kai ga wawaye, kau da kai ga wawaye da masu wauta. Yana daga cikin maluma da wato ake, wato akwai wanda suke matsawa kai masa hari. Eh, ake matsawa kai masa hari. Akwai wani da ya taɓa hawa mimbari ya faɗi miyagun maganganu sosai da sosai a kan shaksiyansa, amma ƙarshe yanda aka yi ya ce ya bari, tunda manya sun yi magana kaza kaza, ya bari a bar maganar. Shikenan aka bar maganar. Akwai waɗanda kuwa sun yi abubuwa ma ko ta kansu bayi bi kwata-kwata. Akwai wanda zai ɗau littafin shi ya karanta, ana ganin shi babba ne da furfura da komai, amma zai ɗau littafin shi ya yi masa fassara ta gatari kawai da niyyar ya ɓata shi, kuma har ma yana kamfen kada a sayi littafin, kada a je a karanta kaza kaza da makamantansu. Amma ba za ka ji yana cewa uffan a kai ba. Kowanne da ya taso za ka ji za a kai hari, ai kaza kaza kaza, ai kaza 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 kaza. Amma ya sa gabansa gabas, waɗannan wanda suke ta masa haushi suke ta masa haushi kamar bai ma san suna yi ba. Saboda haka kau da kai ga masu wauta, kuma waɗannan masu wautan har ma shi jawo su yake a jiki, har ma wasu suna cin amana su yi ƙoƙarin cewan ko su yi wata waya da shi, ko su ɗau recording, ko su yi wani abu makamancin, ko in yi magana da su shaksiyan tsakanin shi da su, su yi magana, shikenan sai su suna fitowa suna proud, ai ya tambaye su ko wani babi a cikin wani littafi a wani guri yake. Ka ji fa kawai, kai ne kake da littafi, wala Allah bani da shi, sai ka bani labari akwai wata mas'ala ta kaza kaza malamin ya tattauna. Ok, haka ne, to zan nemi littafin, sai na nema na siya, sai na kira ka a matsayina na mai commitment, misali in ma an yi misali, sai na kira ka na ce ai kam na samu littafin nan, a wani babi ne ya tattauna mas'alar nan ko a wani shafi ne? Shikenan wanda aka yi wa wannan, shikenan sai ƙwambo da kumbura da jin cewar wai ya karantar da Maulana Professor, ko kuma an tambayi ko yana da wani minna da shauransu da al'amura makamantan wannan da za ka gani, amma ba za ka ji ya fito ya ce uffan ba. Yana da kau da kai ga wawaye da wautan masu wauta. Wannan Allah ya mishi baiwa da wannan. Sannan abu na biyar, riƙo da igiyar Allah da baya son a rarraba, wato son haɗin kai. Wannan son haɗin kan nasa ya ba wa dama akwai wanda suke wato adawa da tafiyan bayin Allah, tafiyan sufaye da shauransu, ba su dama su yi mu'amala da shi da jawo su a jiki, a zama ɗaya ɗin, a rage wato gaba da menene juna, a zo a haɗu, la ilaha illa Muhammadu rasul ta haɗa. To wasu wanda su ba wannan ne, to ko an fara tafiyan, to sai Allah ya janye masa su, ya gicciye su, sai sun fito sun nuna halin nasu na su wannan ba nan ne manufansu ba, ba haɗin kan ne manufansu ba, da wani mummunan burinsu da wani mummunan nufinsu da suke so su cimma a ƙarƙashin sa, ko su ji wani taɓara, ko su yi waya da shi, su ji wani abu da za su yi rikodin su fito su yaɗa su ce ai gashi gashi da makamantan irin wannan. Amma dai kullum yana so a sami haɗin kai, a sami wato raguwar saɓani da yake tsakani. Abin da ya haɗa mu ya haɗa mu, abin da ya raba mu mu kowa uzuri, kowa yayi addini ya fahimtansa, a daina sukan juna da waye da waye. Duk da Ana shan wahala sosai, ana shan fama, domin al'amari ne a ƙasa irin Najeriya wanda yake mai wahala, saboda wanda su ba Allah suka nufa a cikin al'amari ba. Idan babu wannan tafarruq ɗin da waye, su kuma babu cin su babu shan su kenan a cikin harka ta da'awa. Allah ya tsare mu. Sannan abu na shida, Allah ya masa baiwa da wato zuhudu, gudun duniya kenan, har ma iya cewa da tsantseni ma. Saboda bawan Allah da yake muƙami irin wannan, yake guri irin wannan, da yawa wasu na nesa garin ma su ce Central Mosque, to sai suka dinga Central Bank, saboda abin da suke ɗauka kawai wato nan gurin in su suke gurin bayi da bambanci da Central Bank, saboda guri ne da shugaban ƙasa yake sallah, shugaban majalisu, ministoci, duk ake sallah. Saboda haka guri ne da wato ba zai gaza Central Bank tara kuɗi ba a matsayin irinsu na limamai wanda suke mai da mumbara wajen tara kuɗi da shauransu. To sai suke ganin duk abubuwa da ake yi na sutura da shauransu to kamar an ta'allaka ne da wannan, wanda ya sha faɗa cewa ita harkar wannan albashi ma da ake su ba sa layin a karɓa. Saboda haka suna daga cikin masu gujewa shiga harkokin siyasa da 'yan siyasa, ba a amfani da su a ba su kuɗi su fito su tumasanci su yi wani abu. Wannan duka wannan alama ce ta gudun duniya, wanda wasu in suka sami irin wannan gurin kam ai kakansu ta yanke saƙa. Sannan kuma in an lura za a ga shi mazahari bai dame shi ba haka, irin mazahir a shiga a hau irin tara motocin nan da waye da waye, duka wannan shi Allah bai sa ya dame shi ba. Ba ina sukan masu hawa manyan motoci ba, ba ina sukan masu sa manyan kaya da shauransu ba, ba ina suka ba, a'a, manufarka ta yin wannan kawai shine. Meye manufarka? Meye manufarka ta ƙin saka kaya? In Allah ne shikenan, shine magana. Meye manufarka ta sa kaya masu kyau da waye da shauransu da mazahari? Idan shi ma Allah aka nufa, wannan normal ne. Kawai abin gudu a ciki, kada ya zama an nufi nafsu. To idan nafsu ce, wannan shine abin suka. Kayi mazahari, kai kullum mazahari da waye dan a burge nafsu ne, a burge al'umma, a burge jama'a da shauransu. Amma dan an yi dan ibada, inna Allah jamilun yuhibbul jamala, da kuma cewan Allah in yi ni'ima yana so a ga gurbin ni'ima, duka wannan maƙasid ɗin su ne. Meye maƙasadin ka na yin abin? To shine. Saboda haka shi Allah ya mishi baiwa, mazahir da shauransu duka ba su dame shi ba. Sannan ga tsantseni. Tsantsenin kam shine irin zama a wannan gurin kuma a ce ana ta gudun mu'amala da mahukunta kam, wannan gaskiya babun tsantseni za a kai shi a irin wannan zamanin. Sannan abu da mutane suka yi ta faɗa, suka yi ta faɗa, suka yi ta faɗa, an faɗe shi da yawa a comment section ɗin nan, shine Allah ya mishi baiwa da qaulul haqqi walau kana murran. Faɗan gaskiya, abin da ya fahimci shi gaskiya ne zai faɗe shi komai a ɗacin shi, wanda wannan muƙami ne na khassawa a cikin al'umma. Ko a sahabbai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya keɓanci wasu ne da irin wannan, irin su Sayyidina Abu Dharr al-Ghifari, shine cewa ya ce Annabi ya masa wasiya ya faɗi gaskiya komai ɗacin shi. Ba kowa kan iya samun wannan baiwa ta faɗar gaskiya ko me taka ja maka ka ja ɗin nan ba. Wannan muƙami ne, wato idan baka hau muƙamin ba, ko ka ce zaka gwada kai, in kai kwaɓe maka za ta dinga yi, saboda ba a layin kake ba. Eh, sai ya zama nafsu ta shigo da waye. To wannan mutane da yawa sun faɗi wannan, sun yi shaida da wannan a comment section cewa Allah ya mishi baiwa da tsage gaskiya da faɗar gaskiya, wato komai ɗacinta. Saboda haka abubuwan suna da yawa ƴan uwa, amma dai na ga cewar waɗannan guda bakwai ko iya su Allah Tabaraka wa Ta'ala ya mana baiwa da shashin su mutum ya ɗauka ya koyi, to insha Allah Tabaraka wa Ta'ala khisal ne wanda suke khisalul anbiya. Yawwa, khisalul anbiya ne wanda Allah, wato ɗabi'u ne na annabawa wanda ake so a yi koyi da su. Na ɗabi'u ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ake so a yi koyi da su dan a samu tsira. Saboda haka a wannan guri zan taƙaita, ba dan cewan iyakansu kenan ba, a'a, sai dai saboda yanayin abubuwan muna so mu yi su a taƙaice. Insha Allah Tabaraka wa Ta'ala ina ga in dai ba wani abu ne kuma durowa ba wanda ya kamata a faɗa dangane da shaksiya ɗin, to insha Allah kai tsaye za mu shiga cikin littafin a halka ta uku kenan. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya datar da mu albarkan Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah kuma ya karɓa mana, Allah kuma ya amfane mu da waɗannan kyawawan ɗabi'u.
Allah Tabaraka wa Ta'ala ya mana baiwa da su. Sannan Allah Tabaraka wa Ta'ala ya karɓa mana abin da muka kuskure, Allah ya fi mana. Ma'assalam.